Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, muna yi muku fatan alkhairi, kuma alhamdulillahi muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu muna ɗan adam, ‘yan adam, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajar mu, ya sa mu a cikin bayinsa waɗanda suke musulmai. To muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara mana imani, ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. To alhamdulillahi, wani sirri ne yau muka kawo muku, sirri ne wanda yake kawo abubuwa na jalabi da samun alkhairai na rayuwa insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin shi, sirri ne wanda iya damuna ne. In dai wuce damuna to shikenan, kuma sai dai zuwa wata damunar insha Allahu. Yadda wannan sirri yake shine duk lokacin da aka fara ruwan sama, to ana so a lokacin nan a karanta Fatiha ƙafa 125. Idan an karanta Fatiha ƙafa 125, dama kafin a fara za a yi miftahul amal. Shi miftahul amal shine istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Shikenan sai a yi wannan Fatiha 125. To da an yi Fatihan nan, shikenan sai a kama ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu. Haka za a yi ta ya laɗifu har izuwa a ɗauke wannan ruwan. To in dai mutum ya lazumci wannan idan ana yin ruwa, to insha Allahu in noma kake yi, Allah zai ruɓanya nomanka. Za ka samu fiye da abin da kake samu ko ninkin ba ninkin ɗinsa. Idan kai ɗan kasuwa ne, Allah zai kawo maka jama'a a cikin harkokinka. Idan kuma Allah ya sa kai ma'aikacin gwamnati ne, to Allah zai ƙara maka daraja da ɗaukaka. Saboda wannan sirri shi lokacinsa ne. Ita ya laɗifu ai danshi ne, tana ita kamar danshi ce. Kuma ta fi aiki a lokacin da yake wato ana ruwan sama kamar da damuna kenan. To saboda haka na ga ya kamata mu fito muku da wannan sirri. Lallai a yi ƙoƙari a gabatar da shi, za a ji daɗi insha Allahu. Ya zama kana yi akai akai, ya in dai ana ruwan sama a riƙa karantawa, to za a ji daɗi insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Kuma lallai jama'a muna godiya, a ci gaba da wato ba mu gudunmawa da kuma goyon baya a cikin wannan tasha tamu. Za mu ci gaba da kawo muku sirrika waɗanda suke mujarrabai insha Allahu ta'ala. Sannan kuma ƙoƙarin da kuke na wato share zuwa 'yan uwa su amfana, lallai hakan shi ma yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa na ganin cewa lallai kuma ɗin kamar yadda ba ma yin mugunta akan fito muku da sirrika, to kuma ba ku da mugunta akan yaɗawa domin 'yan uwa su amfana. To saboda haka za mu ci gaba da fito muku da manya-manyan sirrika kuma mujarrabai insha Allahu ta'ala. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu. Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya taimake mu. Alhamdulillah, masha Allah.